الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ‘yan yara-yara waɗanda suke daga makarantar
Ma'ahad Tsangaya Litahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To, muna tare da ku a wannan tasha mai suna
Africa TV 3.
To, wani shiri mai suna mai ake masa?
Domin yaran.
Domin?
Yaran.
To, don ku ake wannan shirin, ba don kowa ba, don ku. Ku kawai Africa TV ta shirya wannan don ya kasance kun sumfanti da waɗannan abin da za a faɗa. Dama shiri ne wanda yake gyara zukatan yara, ya saitin zukatan yara, yara su zama na nagari. Don daga cikin ku wataƙil ba mamaki a samu gwamna, ba mamaki a samu minista, ba mamaki a samu shugaban ƙasa, ba mamaki a samu babban malami, ba mamaki a samu wani ɗan kasuwa mai kamfani, ba mamaki a samu wato wani babban malami jarumtacce mai tafsiri ko kuma wa'azi da wasu abubuwa akan mumbari ne, akan ina ne, ko wani kuma a same shi wato transporter ne, daga nan yana da motoci si can, waɗannan motoci si can, waɗannan si can gaba ɗaya. To duk gaba ɗaya Allah da ikonsa ba mu san abin da za ku zama ba. To babban abin da ake so a tare da ku, waɗannan abubuwan da za a faɗa gwalagwalai, ku don ku ake faɗa. Ina fata ku riƙe su, ku yi amfani da su, wato ɗabi'o'i na gari. Ci gaba da bayaninmu da muka ɗauko akan ɗabi'a ta gari. Yara, yana ɗaya daga cikin ɗabi'a ta gari da za a faɗa wacce za ka siffanti da ita shine at-tawadu, ƙanƙantar da kai don Allah. Kar ka ƙasƙantar da kanka, ka wulaƙantar da kanka, a'a, ka ƙanƙantar da kanka. Akwai bambanci tsakanin ƙasƙantar da kai da kuma ƙanƙantar da kai. Me bambanci tsakanin ƙasƙantar da kai da kuma ƙanƙantar da kai? Eh? Wa zai iya faɗa min bambanci tsakanin ƙasƙantar da kai da kuma ƙanƙantar da kai? Eh? To, ba shi abin magana.
Sunana Ismail Musa Ibrahim.
To.
Daga makarantar Ma'ahad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
Na'am, da kyau, alhamdulillah. To, Ismail.
Bambancin ƙanƙantar da kai da Ƙasƙantar da kai.
Ƙasƙantar da kai. Eh.
Shine
Sa'a bar a wannan ɗinka. Aha.
Ƙanƙantar da kai shine ka ringa nuna kamar kai ba wani bane.
Yawwa. Yawwa, kun ji? Allahu akbar. Ka nuna cewa, ka riƙa nuna cewa kai ba kowa ba ne. Aha. Shine abin da musulunci yake so. Ka riƙa nuna, duk mutumin da ya nuna cewa shi ba komai ba ne, Allah sai ya ɗaga shi. To, ƙasƙantar da kai fa?
Shi ƙasƙantar da kai shine ka je ka ringa wasu aiki haka.
Yawwa. Marasa kyau, abin da yake mara kyau. To kaga mutum yana ƙasƙantar da kansa. Wa yake so ya ƙasƙantar da kansa? A'a, tambayar ku nake, waye yake so ya ƙasƙantar da kansa? Eh? A'a, to tun da naga kun yi shiru, kowa yana son ya ƙasƙantar da kansa. Eh? A'a, ya ba kowa. Kana son ka ƙasƙantar da kanka? To kana son ka ƙanƙantar da kanka? Ƙanƙantarwa da kai shine kamar da Ismail ya faɗa, yake cewa ka riƙa nuna cewa kai ba kowa ba ne. Duk mutumin kwa da ya nuna cewa shi ba kowa ba ne, Allah zai ce shi ne. Wasu makatu ne guda biyu da malamai suka faɗa. Akwai makatar da take jan mutum sama ta ɗaukaka shi, akwai makatar da take jan mutum ta ƙasa da mutum. Idan mutum ya nuna cewa shi ya fi kowa, to sai Allah ya ce baka isa ba, sai a janwo ka ƙasa.
Idan kuma ka nuna ni ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne, sai a ce kai ɗin ne, sai a ɗaga ka. To kun ga wannan sifa ce wacce take mai kyan gaske. To babu shakka waɗanda suka yi zamani da Muhammadin Rasulullah, sahabbai kenan, sun haɗa akan cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi mutum ne mai tawadu, yana ƙanƙantar da kansa ba don komai ba, don Allah. Yana nuna shi ba komai ba ne, kuma shi ne komai ɗin, shi ne komai, amma yana nuna ba kowa ba ne. Daga cikin ɗabi'arsa ma yana ciki shi yake fara wa mutane sallama. Idan sun haɗu, ana haɗuwa, manzon Allah shi ne yake fara wa mutum sallama. Wani kwa sai ya ce sai na ga idan mutum mai kuɗi ne sai ne masa sallama, in na ga mutum kaza ne sai ne masa sallama. Amma shi manzon Allah ba ruwansa, kana da kuɗi ba ka da kuɗi, yaro ne babba ne kai, manzon Allah in ya haɗu da kai sai ya fare maka sallama. Kai ma ka koyi wannan sifar. Idan ka fara ganin mutum ka fare masa sallama, ka riƙa masa, ka fara yin sallama. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake yana taimakawa da kuma tausayawa ƙananan yara. Kuma duk mutumin da yake babba ne manzon Allah yana girmama shi. Sannan idan manzon Allah zai yi magana da kai, ko yaro ne kai, manzon Allah sai ya juyo gaba ɗaya da jikinsa gaba ɗaya ya fuskance ka. Ba zai zama na yana yin magana ka neman magana haka ya juya haka yana kallon wani waje kana magana ba. A'a, manzon Allah sai ya kalle ka, ka neman magana sai ya juyo ya kalle ka. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwa na nagarta da ake so mutum ya koya. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana yin musafaha da mutane. In ya zo sai ya musafaha da kai haka, salamu alaikum. Kuma ba shi ne zai fara janyewa ba, sai ka janye. Ya musafaha da kai, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Allah, to haka ake. Yana yin musafaha da mutane Muhammadin Rasulullah. Sannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na nagarta, idan manzon Allah ya zo guri inda ya gama nan zai zauna, yana zuwa inda yake nan sai ya zauna. Ba zai zo ya ce tsakiyar mutane zai shiga ba, ko kuma ya ce tashi daga nan ni zan zauna a nan gurin. A'a, duk inda aka zauna ƙarshe ana zama, idan ya zo sai ya zauna a gurin. Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana tafiya kasuwa, ya je ya siyo abubuwan da zai siyo. Sannan baya da haka ya ɗauko kayan da ya siyo da kansa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi har ma yana cewa ni na fi cancanta na ɗauka da kaina. Ba girman kai a tare da wa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi idan aka gayyace shi yakan je. Sawa'un ɗa ne ya gayyace shi ko bawa ne, bawa zai iya gayyatarsa zai je, ba ruwansa. In aka gayyace shi yakan amsa kira Muhammadin Rasulullah. Sannan manzon Allah yana karɓar uzuri. In aka gabatar masa da uzuri sai ya karɓi uzurin. Kai masa laifi ko kai wasu abubuwa ka ce ai ba daga kan nai ba, kuskure ne nai, sai ya karɓa. Sai ya yarda da waɗannan abu, ba ruwansa. Amma ba zai ce ni ba zan maka uzuri ba, ban yarda ba, kana zuwa sai na make ka, ko kana zuwa sai na dake ka, ko kuma sai ka yi kaza da kaza. A'a, yana karɓar uzuri. Sannan manzon Allah yana taya ahalin gidansa yin hidima a gida. In suna yin kaza shi ma sai ya ce zai musu, zai taimaka musu. Manzon Allah da kansa yake dabebayewa, sai ya dabebaye wato taguwarsa ko alfadarinsa ko dokinsa, sai ya sa masa da baibayi ya ɗaure shi da kansa. Ba wai sai ya ce wani zai yi masa ba, a'a, in ya ga dama da kansa zai yi, ba girman kai. Sannan idan ya ga Mabuƙaci manzon Allah yana taimaka masa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yakan zauna a ƙasa, ba shimfiɗa, sai ya zauna a ƙasa saboda me? Tawadu'u da yake. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yadda yake gabatarwa, Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wato ya khaffafa wa al'ummarsa, ya sauƙaƙa musu, kada ya takura musu. Duk wanda ya bi manzon Allah ya imani a tare da shi, ya sauƙaƙa masa, ya bi shi, ya tafiyar da shi a hankali. To yana son ya kamanta wannan abubuwan. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Duk wanda ya bi ka daga cikin mu'minai, to ka shimfiɗa masa abubuwa na alkhairi, lulluɓa masa ruhi na tausayi da jin ƙai. Allah ya faɗa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mutum ne mai jin ƙai da tausayi a dangane da mu'minai, yana tausaya musu, yana sauƙaƙa musu. Shi ya sanya ma duk wani abu da ya zo wanda yake mai wahalar gaske, manzon Allah yakan zaɓa wa al'umma sai ya zaɓa musu mafi sauƙin, sai ya zaɓa musu mafi sauƙi, ba zai ɗau wanda yake babba ba ko mai wahalar gaske. Sai shari'ar sama ta zo mana da sauƙi baki ɗaya, al'amuranmu gaba ɗaya sai zama na baki ɗaya ka cukam dukkaninsa sauƙi, komai sauƙi a cikin addinin musulunci. Ba a son takurawa, a daidai misali gwargwadon iko. Dinin lahi yusr, addinin Allah sauƙi ne da shi, a sauƙi a dangane da mutane. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, dukkanin wasu hanyoyi na girmamawa da haƙuri duk ya tattara su. Muhammadin Rasulullah yana da haƙuri da jin ƙai a dangane da mutane da tausaya musu. Duk abin da aka yi manzon Allah shi sai ce ya yi afuwa. Mutanen Ɗa'ifa, farkon hijira da ya fara yi ya tafi zuwa garin Ɗa'ifa, suka jefe shi, har aka ji ciwo. Manzon Allah addu'a yake wa mutanensa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye al'ummata, ba su san ni ba, ba su san wane ne ba su kai mun haka, Allah kai masa afuwa. Haka yake, afuwun anil jani kenan Muhammadin Rasulullah. Wanda ya laifi manzon Allah sai masa afuwa. Kayi abin sai maka afuwa, ya ce ba komai, kakka sake, kakka sake. A samu wani mutumi ya zo ya samu Muhammadin Rasulullah, ya kama tufar manzon Allah ya shaƙe shi, kama shi har a ga shatin tufar manzon Allah a wuyansa. Amma manzon Allah sai masa afuwa, sai ce ba komai, ku ƙyale shi, kar ku ce masa komai, a ƙyale shi, ni mun masa afuwa, ya tafi. Wani kuma ya zo ya ce ka bani dukiya daga cikin baitul mal, ai ba taka bace. Manzo Allah ce a bashi, sai a tattara masa a bashi, ba ruwansa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi mutum ne mai afuwa da safho. Afwa indal aqwal, wajen maganganu da aka yi, safhu indal af'al, ayyuka da aka yi manzon Allah na wauta gaba ɗaya duk sai ya afuwa, ya ce ba komai. Ka faɗa masa magana ya ce a ƙyale mutum, kai masa wauta ya ce a ƙyale ka. Wata rana Abu Jahal ya taho ya lallaɓo ya lallaɓo, ya ce so yake ya je ya kashe Muhammad. Ya datse, ya hanyar zai datse, yana zuwa ya ɗau wani abu ya ce zai buga wa manzon Allah. Allah da ikonsa cikin taimako na Allah, Abu Jahal yana difafar wajen manzon Allah, sai Allah ya aiko wani irin raƙumi ƙato ya tumami kansa zai kashe shi, sai ya juya a guje ya tsere. Amma manzon Allah bai ce masa wannan ba, ya ƙyale shi. Aka haƙa rijiya, aka sa mata wani abu da ciyawa da kai da 'yar wasu ledodi aka sa, aka ce annabi, aka kira ana gayyatar annabi ya zo gidan wani Idan annabi ya zo ya taka, yana takawa ya fada ciki abin ne. Manzon Allah yana tahowa, da ya zo kafin ya shiga gidan, Allah da ikonsa sai Allah ya aiko mala'ika ya ce koma, an shirya mar wani abu gada, kar ya shiga. Manzon Allah ya juya ya tafi. Shi kuma mutumin Abu Jahal yana tashi zai je ya faɗa wa manzon Allah ce lima raja'ata, dan me ka koma? Sai ya manta ya faɗa cikin rijiyar. Aka zo in an zura guga da igiya ana zurawa ya kamo, sai rijiya ta ƙara yin ƙasa. Daga can ya kira ya ce ba wanda zai fito da ni sai Muhammad. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zo ya ce in na fito da kai za ka shaida cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma za ka yarda ni annabin Allah ne? Ya ce na yarda. Manzon Allah yana miƙa hannunsa cikin rijiyar sai ya kamo hannun Abu Jahal ya fito da shi. Yana taka sama, abin da ya fara kawai sai yake cewa wa ya koya maka tsafi, wa ya koya maka sihiri? Kaga bai yi imanin ba, wannan ba daidai ba ne. Amma manzon Allah bai taka shi ya mai da shi ciki ba, sai ya ƙyale shi ya masa afuwa. To babban abin da ake so a tare da kai shine ka zamana mai yin afuwa a dangane da mutane. Kar ka zamana mai girman kai, mai cin mutuncin mutane, mai zagin mutane, mai wulaƙanta mutane. Ka riƙa darajanta mutane. Ɗan adam da kake kallonsa yana da falala, yana da darajar gaske. Ka tashi a wajen girmama mutane, girmama na gaba, darajanta manya. Duk wanda ka ga yayanka ne ka darajanta shi, duk wanda ka ga abokin babanka ne ka darajanta shi. In ka ga sa'anka ne ku zauna lafiya. Wanda yake kaninka ka tausaya masa, babba ka girmama shi, ka darajanta shi. To fa kana samun haka, Allah maɗaukakin sarki zai ɗaga ka, za ka samu nasara a cikin rayuwarka baki ɗaya. Sannan kuma kada ka zamana kai kana yaro haka Nana, ka zamana baka da wani kazar-kazar. Ka riƙa yin kazar-kazar da jikinka gaba ɗaya. Da an aike ka dandanan ka tafi ka je ka dawo. Kar ka tafi ka je kana zuwa ka kwanta akan hanya, kai ne gyangyaɗi a can, kai ne gyangyaɗi a can, kai ne gyangyaɗi a can. A'a, duk inda aka aike ka, ka je ka gama aikin ka dawo. Ɗauko min abu kaza abu kaza, yi sauri maza ka je ka ɗauko, ka dawo da dai lokaci kaza, maza ka dawo. Tafi makaranta, maza ka tafi makaranta. To idan ka zamana haka, za ka zamana mai jarunta, sai a ce wane yana da ƙarfi duk inda ka. Amma ka ga mutum zai tafiya, yana tafiya laƙaƙai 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 laƙaƙai, kamar ya yi bacci ya faɗi. Ina baka siffanti da siffa irin ta manzon Allah ba. Wata rana a cikin garin Madina sai aka ji ɗaga aka ce me? Mutane suka zabura daga cikin garin Madina za su je su gano me yake faruwa, dirin me ake. Kawai sai suka ga manzon Allah yana cewa ko koma, ko koma, ku juya, kar ku tsorata, kar ku firgita. Me yake nunawa? Shi manzon Allah tuni har ya fita, ya ɗale dokinsa, ko kayan shimfiɗa akan dokin babu, ba linzami. Manzon Allah ya tafi, ya ɗau takwabinsa kawai ya zare, ya tafi can yadda fafi me yake so ya girgita mutanen Madina. Har ya je ya duba ya ga babu komai, manzon Allah sai ya dawo. Sai ga daga baya kuma mutanen Madina su kuma sun tafi za su je su gano, sai manzon Allah ya ce ku koma, na je na gano ba komai. Saboda me? Yana son ya kiyaye al'ummarsa, yana son ya kare su, baya jin ba shi da tsoro. Amma in wani ne da ya ji sai ya shiga cikin tukunya, ya fada cikin tukunya ya buya. To ba a son ka zamana kasala a tare da kai. Duk abin da ake gaba ɗaya so ake gaba ɗaya ka zamana wato mai jarunta. Yaƙin Hunain, wata rana za ku ji labarinsa yaya yake, me aka gabatar a daidai wannan lokacin. Kowa gaba ɗaya duk ya gigita gaba ɗaya, kowa ya gigice, kowa ya gigice. Amma manzon Allah ce yake cewa ku zo ku dawo, a nan nabiyyu la kazib, ya ce ni annabi ne ba ƙarya, annabin Allah ne ni babu ƙarya, annabi na Abdul Muttalib, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Haka yake faɗa, ya fita kawai. A daidai wannan lokacin kowa ya gudu, amma shi manzon Allah yana nan bai gudu ba. To haka ake so kai ma ka zamana wato mai jin ƙarfi, Kar ka zama na talalaɓo, ana aikenka kana tafiya kamar mace, ana tafiya kana ta tafiya zungui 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 zungui, ba wata alamar ƙarfi a tare da kai, ba a son haka. To wannan da irin waɗannan ɗabi'o'in su ake so a ji. Amma bari na ji daga cikin kowa zai faɗa mu wata siffa wacce ake so yara su siffanti da ita, wacce take ana son yaro ya zama ne yana da wannan siffar. Kowa ya yi ƙoƙari ya faɗa min ɗaya. Ta kan wa za mu fito? Ba shi ya riga ka. To alhamdulillah, bismillah. Miƙe tsaye.
An fi son yaro ya ringa ji yana.
Me sunanka?
Ahmad Ali.
Ahmad Ali, daga ina?
Makarantar Ma'ad Tsangaya Islamiyya.
To bita fizil Qur'an.
Tahfizul Qur'an.
To alhamdulillah. To me ake so yaro ya zama?
An fi son yaro ya zama yana ji da ƙarfi, yana ji jikinsa yana ƙarfi.
Yawwa.
In aka aike shi baya zuwa, baya tafiya. Kawai in aka aike shi sai ya ringa gudu har ya je ya dawo.
Yawwa, ya riƙa gudu ko? Ya sauri kenan ko? To Allah ya saka ma da alkhairi. To sai kuma wa? To bismillah. Aha. Daga mana daga. Aha.
Sunana Abdulrahman Sani Usman daga makarantar Ma'ad
To kai ka ganin yaran fa suna kallon ka. Yawwa.
Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
Da kyau Abdulrahman. To Abdulrahman, me za ka faɗa wa yara su zama? Ehe.
An aike su su rinƙa tafiya, kar su rinƙa tsayawa.
Yawwa. Yawwa, idan an aike su su riƙa tafiya, kan su riƙa tsayawa, su tafi sosai kai tsaye, ban da wasa. Amma idan suna wasa fa kaga ba za su zo da wuri ba ko? To lallai abin da ya kamata kenan a gyara. To wane ne kuma zai ƙarin bayani? To bismillah. Aha. To daga. Aha.
Sunana Musa Zakariya.
To Musa Zakariya.
Daga makarantar Ma'ad Tsangaya Littafin Qur'an Dirasatul Islamiyya.
To. Aha.
Gandun Albasa, Najeriya.
Aha. Yawwa, aha, da kyau.
Ina so in gaya mutane cewa in aka aiki yaro kar ya dinga zuwa yana kashe kuɗin ya dawo kuɗin ya faɗi.
Yawwa, daga ta. Aha. Yawwa. Yawwa, kai ya kwange ya kashe kuɗi ya ce abin ya faɗi, to lallai babu kyau. To waye zai wata magana ta ƙarshe ƙarshe kuma? To ba shi. Aha.
Sunana Ismail Isa Ibrahim.
To Ismail. Aha.
Ma'ad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
To alhamdulillah. Aha.
Kano, Najeriya.
Eh.
An fi son yara idan aka aiki mutum.
A kullum aike, zancen aike, wannan aike, wannan aike, ba wani sako da za a faɗa wa yara. Aha.
Idan mutum kamar an ce mutum ya tashi ya je ya wani abu.
Yawwa.
Zai je ko ya koma wani gurin ya je ya kwanta, ko a tashi mutum sallah asuba.
Yawwa.
Sai ya koma.
Eh.
Ya canja guri ya je ya kwanta.
La ilaha idan Allah ya masa kabara. Wai ku ji a ce mutum ya tashi ya sallar asuba sai ya tashi ya canja guri, sai ya ce wa babansa zan yi alwala na tashi, sai ya ɗau buta, amma sai ya tashi ya tafi gadon ɗan uwansa ya je ya kwanta a can gurin, shi kuma ɗan uwan ya tafi masallaci. Dan Allah ya yi daidai? To kun ga babu dai ba kyau. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Wannan shiri ne da ake gabatarwa a tasha ta wace?
Afirka TV.
Kuma me taken shirin?
Domin yara.
Eh?
Domin yara.
To kun ga dan ku ake wannan abin. Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.